Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump ya ce sai nan da makonni 2 masu zuwa ne zai yanke shawara akan ko Amurka za ta shiga cikin yaƙin da Isra'ila ke yi da Iran. Hukumar tsaro a zirin Gaza ta ce Falasɗinawa 77 ne sojojin Isra'ila suka kashe a mako guda. A Najeriya, rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya wato Abuja ta ce ta kama wasu mutane uku da ake zargi suna garkuwa da mutane a Abuja da kuma wasu jihohi makwabta.
Bayanan da suka mana cewa sun kashe wani fasto a nan Fafe, suka kama shi sun kashe shi, sun kama wata mata, sun karɓa miliyan 10, sun raba a tsakanin su 500,000 500.
Har ila yau a Najeriya, yayin da a yau ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wasu ayyuka a jihar Kaduna. Wasu mazauna jihar sun bayyana ra'ayinsu game da ziyarar tasa.
Allah ka mana shinkafa mudu 500, muna wahala da yunwa.
Taki ya sauka, don Allah ka yi haƙuri, taki ya sauka.
Matasa muna buƙatar aikin yi a ƙasar nan. Na zo ne in nuna soyayya na ga shugaban ƙasa Tinubu, to shi ma ya nuna soyayyan shi gare mu.
To za mu kuma je jamhuriyar Kamaru, inda wani kansila na jam'iyyar RDPC mai mulki ya kalubalanci tsayawa takarar shugaba Paul Biya, amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da labarun duniya.
Shugaba Trump ya ce sai nan da mako 2 zai yanke hukunci kan ko zai shigar wa Isra'ila yaƙin da take da Iran ko kuma akasin haka. A wata sanarwa da sakatariyar yada labaran fadar gwamnatin Amurka ta karanto, shugaban ya ce akwai yiwuwar a zauna a teburin sulhu. Kafin wannan sanarwa, mataimakin ministan harkokin wajen Iran Sa'id Khatib Zade ya faɗa BBC cewa ba su da matsalar tattaunawar diplomasiya idan aka daina jefa musu bama-bamai. Ya kuma ce duk da cewa Iran a shirye take ta shiga tattaunawar diplomasiya, babu batun ragawa Isra'ila, kuma ilahirin yankin zai shiga cikin bala'i muddin Amurka ta yi ƙoƙarin shiga wannan yaƙi. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sauyin gwamnati ba shine burinsu ba a yaƙin da suke da Iran, amma yaƙin na iya zama sila. A lokacin da yake jawabi bayan mako guda ana kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliya da sansanin sojoji, ya ce zaɓi ya rage ga al'ummar Iran su tashi su nemi 'yancinsu. Kafin wannan lokaci an je ministan tsaronsa Israel Katz na cewa za su kashe jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei.
Israel Katz made a direct threat.
Wakilin BBC ya ce Israel Katz ya yi barazanar ga shugaba Ayatollah ne kai tsaye, yana mai cewa ya zama tilas ya zama kai ya amsa kai hare-hare da makamai masu linzami da Iran ta yi akan wani asibiti da ke kusa da Tel Aviv. Yayin da Iran da Isra'ila ke ci gaba da yi wa juna lugudan wuta, ƙasashen duniya sun tashi haikan a ƙoƙarin kwashe 'yan ƙasashensu daga ƙasashen biyu da ke yaƙi da juna. La'akari da cewa an rufe sararin samaniya, galibi ana amfani da hanyoyin ƙasa ko ƙasashe makwabta wajen kwashe mutane. Tun a ranar Juma'ar da ta gabata, Isra'ila ta takaita zirga-zirgar jirage, lamarin da ya jefa 'yan ƙasar cikin wani yanayi, musamman ga waɗanda ke son komawa gida. Amma daga mako na gobe ake sa ran baƙi da jami'in diplomasiya za su iya barin ƙasar. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense a Gaza ta ce akalla Falasɗinawa 77 aka kashe a wani hari mafi muni da Isra'ila ke kaiwa a wannan makon. Hukumar ta ce jiragen sojojin Isra'ila sun kai hare-hare a sansanin Alshati da ke yammacin birnin Gaza tare da kashe mutane 23, ciki har da yara. Sannan jiragen sun kuma jefa bama-bamai a wasu wurare har biyar, har da unguwar da mutane ke zama a yankin Jabaliya da ke arewacin zirin.
Separately, at least 21 people are reported to have been
Wakilar BBC ta ce sannan kuma an kashe mutane 21 da suka fito karɓan kayan tallafi a wani yanki na daban. Sojojin Isra'ila na cewa suna kashe waɗanda suke zargin 'yan ta'adda ne. Wata kotu a Kenya ta aiki da wasu mutane biyu gidan yari na shekara 30 kan taimaka mayaƙan Al-Shabab da suka kai hari kan wani otel ɗin alfarma. Mutane 21 aka kashe a otel ɗin a shekara ta 2019 a birnin Nairobi. An samu 'yan Kenya biyu, Hussein Mohammed Abdili da Muhammad Abdi Ali, da taimaka musu da kuɗaɗe da takardun jabu wajen tserewa daga sansanin 'yan gudun hijira. Al-Shabab ta sha kai hare-hare a sassa da dama na Kenya bayan tura sojojin ƙasar Somaliya domin taimakawa wajen yaƙi da ƙungiyar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
Kamar yadda wataƙila aka je a labaran duniyar, shugaba Donald Trump ya ce sai nan da makonni 2 masu zuwa ne zai yanke shawara akan ko Amurka za ta shiga cikin yaƙin da Isra'ila take yi da Iran. A cikin sanarwar da sakatariyar yada labaran fadar White House ta karanta, shugaba Trump ɗin ya ce akwai yiwuwar zama a teburin sulhu. Don farko, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sauya gwamnatin ƙasar Iran ba shine manufar farmakin sojojin ƙasarsa ba, amma yana iya haifar da sakamako irin wannan. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa hare-haren da Isra'ila ke kaiwa na da nufin lalata makamai masu linzamin Iran da kuma shirinta na makamin nukiliya, amma zai iya haifar da rushewar gwamnatin ƙasar. Ya yaba da haɗin kan da ake samu tsakanin ƙasarsa da shugaban Amurka Donald Trump, abin da ya kira gwanin ban sha'awa, yana mai cewa yana tattaunawa da Trump ɗin kusan kowace rana. Netanyahu ya kuma ce lallai tun da Trump ya ce Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, ya zama wajibi Iran ta daina ci gaba da ƙara yawan sinadarin uranium. Ko da aka tambaye shi ko Amurka za ta shiga yaƙin, Netanyahu ya ce mataki ne da Trump ne kaɗai zai iya yankewa, amma a haka ma suna mara masa baya da kuma taimakawa. A gefe guda kuma, kamfanin dillancin labaran Iran ya rawaito cewa ministan harkokin wajen ƙasar zai gana da takwarorinsa na Birtaniya da kuma jami'ar tsara manufofin tarayyar Turai Kaja Kallas a birnin Geneva. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tabbatar da ganawar. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa tattaunawar za ta mai da hankali kan shirin nukiliyar Iran. A martaninsa kan furucin da Trump ya yi na cewa da Iran ta amince da yarjejeniyar da tuni an kauce wa yaƙin, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Khatib Zadeh ya ce ana kan tattaunawa, amma Isra'ila ta mai da hannun agogo baya.
Rahoton da Ahmed Kabo Idris ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya wato Abuja ta kama wasu mutane uku da ake zargi suna garkuwa da mutane a Abuja da kuma wasu jihohi makwabta. Ta ce suna cikin jerin suna 'yan bindigar da take nema ruwa a jallo. Ga dai ƙarin bayani da mai magana da yawon 'yan sanda ta Abuja wato SP Josephine Adeh ta yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Su 'yan bindiga ɗin nan suna a list namu wanda muke neman su. Kwanakin baya suka yi ta damun mu a cikin Abuja a nan ɗin. To muna nan muna tracking nasu, mun zo mun same su sun rarraba kansu, sun gudu don sun san police suna neman su. To muka ji labarin mu inda suke, muka je muka ɗauki ɗaya a nan Fafe, ɗaya a Kaduna, ɗaya kuma a Nasarawa. To nan da muka ɗauke su, ɗayan yana so ya je ya nuna mana inda suke haɗuwa da mun gang ɗin, ba gaba ɗaya muka kama su ba. Tafiyan wurin ne muka je da shi da kuma 'yan sandanmu. To su gang ɗin da suka hango 'yan sandanmu suka buɗe wuta. Shi kuma wanda ya kai mu ɗin ya samu wuƙa a gefe, kasan area su ne sun sani. So ya yi ƙoƙari ya yi escaping har mun an sami ɗan sandanmu guda ɗaya.
Kenan an samu jikatar jami'an ku guda ɗaya kenan.
Eh, guda ɗaya yana asibiti.
To akwai ƙarin wasu da kuke ci gaba da nema ne ko a iya waɗannan kuka iya kamawar?
Ba iya waɗannan ba, sun kai mu ne mu kama sauran gang ɗinsu a inda suke haɗuwa da kuma mu samu makamansu. Muna nan muna kan nema za mu samu same su mu kama su, amma guda uku ɗin nan suna hannunmu.
Akwai wasu bayanai da kuka samu na irin yadda girman ta'asar da suke yi a nan cikin Abuja?
Eh, akwai bayanan da suka mana cewa sun kashe wani fasto a nan Fafe, suka kama shi sun kashe shi, sun kama wata mata sun karɓa miliyan 10 sun raba a tsakanin su 500,000 500. Akwai wasu yara da suka kama guda uku, babansu dai ya yi ɗan ƙoƙari ya gudu, sun harbe shi sun kashe shi. Duk a nan a Abuja suka yi harkokin nan, duk sun yi mana confessing.
Akwai makamai da kuka iya kama a wannan sumame da kuka je ko kuwa?
Eh, wanda yake kawo musu makaman shine ɗaya a cikinsu da muka kama shi, shine yake nuna mana inda suke. Amma mun samu wayansu layoyi haka ɗin nan a wurin, mun samu dai wuƙa ɗaya a wurin, sannan kuma makaman sun gudu da shi da muna ta exchanging fire da su, sun buɗe mana wuta, mu ma muna harbin su suna harbin mu.
Wane tasiri kama waɗannan masu ko 'yan bindiga da kuka yi zai yi wajen rage kaifin wannan matsala a cikin Abuja?
Mun ɗan samu sauƙi dai. Wannan ma ai harkokinsu ta baya ne, amma ba mu bari ba, mun ci gaba da bincike.
Domin mu same su, muka samu wa'innan. Su sun gani garin ya musu zafi, sai su koma kauyukansu inda suka fito, su je su ɗan yi huta kwana 2, sun ji wurin ya yi sanyi su sake dawowa. Amma mu kan ba mu bari ba, mun ci gaba da operation namu da strategy namu.
SP Josephine Adeh kenan, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda wato a na birnin tarayya Abuja.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, a cikin 'yan watannin nan matsalar ƙwace waya tana neman zaman ruwan dare a cikin jihohin arewacin ƙasar, inda a wasu lokutan waɗanda ba su ji ba su gani ba kan rasa rayukansu. Tuni dai wasu hukumomin jihohin arewacin ƙasar suka fara bayani kan matsalar.
A tabbas tun daga kafin babbar sallah da kuma bayan an gabatar da babbar sallah, sai wannan faɗace-faɗacen daba, kwacen waya da makami ya dawo a waɗansu unguwanni da ke ƙwaryar birnin Kano.
Akwai yanayin tsaro da wasu abubuwa da suka nema su dawo da wasu salo, musamman na yanayin kwacen waya da kuma irin fashi da makami wanda mutane za su tara mutum ko mata su anshe jakunkunansu ko kuma wasu abubuwa.
Waɗanne matakai ne ya kamata mutane su ɗauka domin kaucewa faɗawa hannun masu ƙwace waya? Menene hukumomi ya kamata su yi domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako. To a gobe Juma'a ne dai za a gabatar da shirin da ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar. Ga masu sha'awar shiga cikin shirin, sai ku aiko mana da ra'ayinku a taƙaice ta shafinmu na bbchausa.com. To har ila yau muna Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana gamsuwa kan yadda ake samun kyautatuwan al'amuran tsaro a jihar Kaduna. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne yayin ziyarar wato kwana ɗaya da ya kai jihar Kaduna a yau. Haka zalika, yayin ziyarar da shugaban ƙasar ya kai ya kuma kaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar ta samar, kamar yadda za ku ji a rahoton Yusuf Tijjani.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya tuno ziyararsa ta ƙarshe a jihar Kaduna a shekarar 2022 yayin yaƙin neman zaɓe, ya ce abin alfahari ne yadda sannu a hankali aka samu ingancin tsaro, inda ya ce a lokacin da ya zo a shekarar sai da rundunonin jami'an tsaro suka yi masa rakiya da ayarinsa kafin ya iya shiga garin Birnin Gwari, yankin da a baya ya yi ƙaurin suna wajen hare-haren 'yan bindiga. Shugaba Tinubu, wanda kuma ya yaba da salon mulkin gwamnan jihar, ya sha alwashin ci gaba da samar da ababen more rayuwa ne ga al'ummar ƙasar. Tun da farko dai a jawabinsa, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya gode wa shugaban ƙasar ne kan abin da ya kira ba da muhimmanci ga jihar Kaduna, inda ya ƙara da cewa matakan da gwamnatinsa ke ɗauka na tabbatar da adalci ga kowa na tasiri ga wanzuwan zaman lafiya a jihar Kaduna. Tun da farko dai kafin ya yi jawabi, shugaba Tinubu sai da ya kaddamar da wasu aikace-aikace da gwamnatin jihar ta aiwatar. Dr. Abdulkadir Meyere shine sakataren gwamnatin jihar Kaduna, ya kuma yi min ƙarin bayani kan ayyukan da shugaban ƙasar ya ƙaddamar a yau.
Ayyuka ne wanda za su canja al'amuran matasanmu wanda miliyoyinsu suna zaune ba su da aikin yi. Cibiyar koyar da sana'o'i wadda ba irinta a Najeriya za ta koyar da matasa sana'o'i wanda za su dogara da kansu. Akalla za a koyar da matasa 12,000 a shekara. Sannan asibiti mai gado 300 wanda yake ba irin shi a arewacin Najeriya. Asibitin nan ya kai shekara 16 da fara gina shi. Gwamnatoci uku ko huɗu na baya ba su sami ikon kammala shi ba, amma cikin shekara 2 da ikon Allah an gama asibitin nan, kuma ya shigo da bas bas wadda take amfani da gas guda 100 wadda za ta taimaka wa rage matsalolin sufuri a jihar Kaduna. Kuma ma'aikatan gwamnati da wanda suka ritaya, wanda sun tsufa sun girma, da ɗalibai za su yi amfani da wayannan basis ɗin kyauta na tsawon wata 6.
To ko me wasu 'yan jihar ke cewa dangane da ziyarar shugaban ƙasar a yau? Ga dai abin da wasu daga cikin jama'ar da suka halarci taron da aka yi a dandalin Murtala da ke Kaduna ke cewa.
Alhamdulillah, mun samu farin ciki a yau da muka wayi gari muka samu halartar mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya zo Kaduna don ya kaddamar mana da ayyuka wadda mai girma gwamna Sanata Uba Sani ya aiwatar. Kowa ya gani da ido, ba wai an yi shi ne a rubuce ba.
Yo Allah na shugaban ƙasa, Allah ya mai albarka. Muna mai fatan alkhairi.
Ya ra'ayinki?
Allah ka mana shinkafa mudu 500, muna wahala da yunwa.
Taki ya sauka, don Allah ka yi haƙuri, taki ya sauka.
Matasa muna buƙatan aikin yi a ƙasar nan. Na zo ne in nuna soyayya na ga shugaban ƙasa Tinubu. To shi ma ya nuna soyayyan shi gare mu. Don haka muna kuka akan yanayin ƙasa da muke ciki na bala'in nan da yawa. Allah ya saukan mana da shi.
A taimaka ma 'ya'ya su samu aikin yi, kuma muna son shinkafa ta koma 800.
Ra'ayoyin wasu 'yan jihar Kaduna kenan a rahoton Yusuf Tijjani. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 8 saura kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu take wato gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Tun nan gaba a cikin shirin zamu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je wato Jamhuriyar Kamaru, inda wani kansila na jam'iyyar RDPC mai mulki a ƙasar Kamarun ya ƙalubalanci tsayawa takara da shugaba Paul Biya kan iya yi a zaɓen da ke tafe. Leon Taylor Onana, wanda ya miƙa ƙorafinsa ga majalisar shirya zaɓen, ya ce Paul Biya na jagorantar jam'iyyar a yanzu, wato a yanzu haka, ba bisa ƙa'ida ba. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Jam'iyyar Rassemblement Democratique du Peuple Camerounais mai mulki, ko kuma RDPC a taƙaice, ba ta da hurumin tsaida wani ɗan takara a wannan halin a zaɓen shugaban ƙasa na wannan shekara ba tare da ta gudanar da babban taro ba. Wannan shine abin da ya fito a rubuce daga cikin wasiƙar jan hankali da Leon Taylor Onana, wani kansila na jam'iyyar, ya gabatar wa majalisar gudanarwa ta hukumar shirya zaɓe. Matakin da wannan kansila ya ɗauka na da alaƙa ne da aniyar shi ta mutunta doka ga jam'iyyar tashi, kamar yadda ya nuna. Dokokin jam'iyyar sun buƙaci gudanar da babban taro shekara biyar-biyar. A wannan taron ne kuma ake sabanta wa'adin kakakin jam'iyya. Sai ya zanto kuma babban taron na ƙarshe an yi shi ne a shekara ta 2011 gabannin zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2018. A shekara ta 2016 ne kuma wa'adin kakakin jam'iyya ya cika, sai ya zanto a wannan lokacin Majalisar Ƙolin jam'iyyar ta RDPC, wato Bureau Politique, ta ɗage taron zuwa wani lokaci domin ba wa shugaban ƙasa kana shugaban jam'iyya daman sake tsayawa takara. Bayan kuma ya lashe zaɓe, she ya zanto kuma shiru kake ji kamar an aika bawa garinsu. Masharhanta da wasu masana a fagen siyasa suna ta cece kuce game da wannan ƙurar da ta fara tasowa daga cikin gida a jam'iyyar da take kan mulki, inda kuma ra'ayoyi suka bambanta. Shin kowace manufa shi kuma Leon Tella Onana yake ɗauke da ita game da wannan yunƙuri nashi? Sai ya amsa da cewa:
Toute contestation, même minime, pourrait plus ou moins être exploitée par nos adversaires et fragiliser notre position.
Ya ce wannan rigakafi ne na wani ƙorafi daga ɓangaren 'yan hamayya da ka iya tasowa domin kada su ƙalubalanci takarar shugaban ƙasa, har idan haka kuma ya tabbata, za su yi amfani da wannan kasawar domin raunana matsayinsu. Baya ɗauke da wata manufa ta daban saɓanin abin da yake ji ana ta faɗa. Ta ɓangaren jam'iyyar RDPC, wannan furuci na mambanta bai tayar mata da tsikar jiki ko kaɗan ba, saboda a saninta, bisa ga dokar jam'iyya, kakakinta shine wanda ya cancanta jam'iyya ta tsayar da shi a matsayin ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa. Ko a watan Maris na wannan shekara ma, Kansila Onana ya shigar da makamancin wannan ƙorafi a gaban kotu, yana nuna haramcin tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na Paul Biya, har idan ba a gudanar da wannan babban taro ba. Sai dai kuma tun lokacin har zuwa yanzu maganar na gaban kotu, tana jiran irin warwarar da za a yi mata kafin daga bisani a kalmashe ta. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka dawo Najeriya, kwamitin da ke kula da asusun gwamnati na Majalisar Dattijai ya nuna matuƙar damuwa kan saɓanin da aka samu da ya shafi triliyoyin naira a cikin bayanan kuɗin da aka tantance na asusun kamfanin man fetur na ƙasar. Kwamitin da ya gayyaci shugaban sashen kula da kuɗi na kamfanin NNPCL, Dabo Shegun, domin ya bayar
Kuɗaɗen gwamnati ya bayyana an samu.
'Yan majalisar dattawan dai sun bayyana lamarin a matsayin mai ɗaga hankali da kamfanin haƙar man ya yi rufa-rufa a cikin rahotannin da ya bayar, inda kuma ya kasa bayyana yadda kuɗaɗen suka yi layar zana. Shugaban kwamitin da ke lura da yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, Sanata Aliyu Wadada, ya ce bayanan da kamfanin NPCL ya bayar sun saba da bayanan da suke da su.
They said accrued expenses figure was 103 trillion naira. Just this afternoon, before the commencement of
Sun ce kuɗaɗen da suka rage ba su saka ba da kuma suke a cikin rahoton da suka mika naira tiliyan 100 ne da uku. Sai gashi yanzu da rana kafin soma zaman kwamitin, NPCL ya mika kwamitin wani sabon kundi wanda gaba ɗaya abubuwan da ya kumsa sun saba bayanan da ke kumshe a kundin da sashen binciken kuɗi ya tantance. Wannan lamari ne mai ɗaura kai wanda kuma kwamitin ba zai lamunta da shi ba. Kowane dai daga waɗannan bayanan da muke nema sun samu asali ne daga abin da muka gano ya faru tsakanin shekaru 2017 zuwa 2023.
Emanated as a result of what we discovered from the audited financial statement.
Saboda gaza biyan bashin da yake bin sa na dala miliyan 96 da kuma hukumar gidan talabijin na ƙasar da shi ma ke bin sa dala 305,000. Sakamakon yadda suka gaza bin tsarin jadawalin biyan kuɗin wutar lantarkin da kamfanin ke bin su. Mukaddashin janar manaja na kamfanin samar da wutar lantarkin na Ghana ECG, Ishmael Tet Oku, ya ce babu sani ba sabo a matakin da suka ɗauka, sun jima da bayar da notis ga dukkan waɗanda lamarin ya shafa. Haka kuma ya ce suna sanar da yadda katse wutar waɗannan wurare zai shafi rayuwar al'ummar ƙasar, inda suka ba al'ummar ƙasar haƙuri, suka ce amma ba za su iya zuba ido ba wasu su ci gaba da samun wutar lantarki kyauta yayin da kuma hukumar ke fama da matsalolin kuɗi. Kamfanin na ECG ya bai hukumar samar da ruwan sha ta Ghana sa'o'i 48 da su biya su kuɗin wutar ko kuma su dakatar da bayar da wuta da tashar injinan tunkuɗa ruwa na tsawon lokaci, wanda suka ce kuma hakan ka iya shafar rarraba ruwan shan da suke yi ga 'yan ƙasar. Hakan dai na zuwa ne yayin da ake aiki a matatar ruwa ta Waija da ke baiwa kashi 80 cikin 100 na al'ummar babban birnin ƙasar ruwa, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ruwa a birnin, musamman yankuna fiye da 30 da ke yammacin Accra. 'Yan kasuwanni da suka dogara da ruwa da hukumar ruwan ke bayarwa na fuskantar barazanar rashin ciniki sakamakon barazanar ƙarancin ruwan da za a ƙara fuskanta. Shugabannin kamfanin na samar da wutar na ECG na Ghana.
Watsa masu zanga-zanga, wato masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a bara, abin da ya haifar da sabuwar zanga-zanga. Barbara Platt Osha ta yi magana da mahaifin marigayin, wato Mr. Ojwang Mashak, da matarsa Navina Oyango. Ga fassarar rahoton nata.
Mahaifin marigayin ya yanke jiki ya faɗi a ƙasa bayan an kama ɗansa, wanda ƙarshen lamarin sai dai aka ji labarin mutuwarsa. An tsare ɗan Mashek Ojwang Albert a makon da ya gabata saboda wani saƙon da aka wallafa a shafukan sada zumunta wanda ya soki lamarin wani babban jami'in 'yan sanda. Ƙasa da sa'o'i 24 bayan an kama shi sai aka bayar da sanarwar mutuwarsa sakamakon raunukan da ya samu, kamar yadda ƙwararrun likitocin gwamnatin ƙasar suka bayyana. Meshak ya tafi ofishin 'yan sanda don karɓo belin ɗansa. Shin kun samu labarin rasuwarsa ne?
I came at 7 a.m.
Na zo da ƙarfe 7 na safe.
So shi yasa ka zo ofishin 'yan sanda domin ka biya kuɗin bayar da belinsa?
To see him, to talk to him on how we will process this document.
Eh, don yin magana da shi kan yadda za mu harhaɗa takardun don a sake shi. Muna da kundin tsarin mulki a ƙasar, amma tamkar takardar.